Kafin Lu'mani wani yunkuri tuna Abtar al-Hudais ya ɓace a cikin gajimare. Cikin tsananin fushi sarki Lu'mani ya shafi darduma tsafinsa ta luluka da shi sama, yayi ta shawagi a sararin samaniya, gabas da yamma, kudu da arewa, yana neman su jarumi Hubairu, amma ko alamun su bai gani ba. Al'amarin da ya matuƙar har zuka zuciyarsa kenan, ya sako ƙasa ya dira fadarsa, inda ya iske mutanansa na ta ƙoƙarin kashe wutar da ke ci. Nan take sa aka kwance Kaddaru, aka kai shi kurkuku aka kulle, sannan ya fito da madubin tsafin sa ya shafe shi. Take boka Shamhar ya bayyana a jikin madubin yana mai kyakyata dariya. Sai da ya daina dariyar sannan Lu'man ya dube shi ce, ya shugabana, me yasa baka bani sa'a ba akan makiyanmu? Shamhar ya guntun murmushi ya ce, kar ka damu Lu'manu, muna da cikakkiyar hujja akan haka. Ka sani cewa komai da lokacinsa, da sannu zaka kakkabe ire-irensu daga doran ƙasa. Shamhar na gama faɗin hakan fuskarsa ta ɓace daga jikin madubin. Shi kuwa Lu'manu sai ya mayar da madubin tsafin cikin aljihun rigarsa, ya zo na kan dardumarsa ta tashi da shi zuwa cikin gidan sarauta. Wannan shine abin da ya faru tsakanin jarumi Hubairu da kuma sarki Lu'manu a birnin Tehran bayan sun gwabza gagarumin yaƙi a lokacin da aljani Abtar al-Hudais ya kawo ɗauki. Al'amarin tsohon Ruziyal, Boka Hajar al-Mukuruz da aljani Ramna Kago kuwa sai da suka yi nisa da tsibirin Bahar Zos suna tafiya cikin gajimare, sannan Hajar al-Mukuruz ya dubi Ruziyal ya ce, shin zaka iya tunowa da mutumin da ka fara ziyarta ya baka labarin sa ka rubuta? Ko da jin wannan tambaya sai Ruziyal ya shiru bai ce komai ba, ya shiga tunani mai zurfi har Hajar al-Mukuruz ya kosa ya ce, ya kai Ruziyal, wannan irin tunanin banza kake yi ne haka? Kar ka manta fa cewa aikin da ke gaban mu ba kaɗan ba ne, baka da wani lokaci na tunani. Kai sauri ka sanar da mu sunan mutumin da kuma inda yake. Cikin alamun fushi Ruziyal ya ce, wai shin kai ko kana da hankali? Dan me za ka yi tsammani zan tuno da abin da ya faru shekara 80 baya? Ka sani fa cewa a wannan lokaci ban fi shekara 9 ba a duniya. Ai dole ne tunani mai zurfi. In banda ma ina da kyakkyawar ƙwaƙwalwa, ai ban isa na tuno ba. Mutumin da na fara ziyarta sunansa Sarki Mahabub, wanda ke mulki a birnin Misra. Ko da jin haka sai aljani Ramna Kago ya kyalkyale da dariya ya ce, ai ta kwana gidan sauƙi, akan hanya muke. Ina tabbatar muku da cewa nan da dakika 120 za mu isa birnin Misra. Haka ko al'amarin ya kasance a cikin wannan lokaci, aljani Ramna Kago ya dire su Ruziyal a ƙofar gidan sarautar Misra. Suna sauka sai aljani Ramna Kago ya rikide ya zama mutum tsoho tukub, har da sanda a hannunsa yana dogarawa. Yayin da masu tsaron ƙofa suka ga waɗannan mutane uku sai suka tare su suka hana su wucewa. Shugaban masu tsaron ƙofar ya dube su ya ce, ya ku waɗannan gajiyayyu, su waye ku kuma me ke tafa da ku? Har Ruziyal ya buɗi baki zai amsa tambayar, sai tsohon nan tukub ya tura numfashinsa ya ce, mu ɗan sako ne daga sarki Jalwar na birnin Sofa, abokin sarkin ku Dajjalu bin Kasifu bin Mahbub. Ko da haka sai shugaban masu tsaron ya gaishe su cikin girmamawa, sannan ya sa aka buɗe musu ƙofa suka shigo cikin harabar gidan sarautar, ya ce ku tsaya a nan, zan je ne muku iso. Tsoho Ramna Kago ya ce, babu laifi, muna sauraron ka. Shugaban masu tsaro ya tafi ya bar su ukun a tsaye. Ruziel da Hajar al-Mukuruz suka dubi Ramna Kago cikin tsananin mamaki a lokaci guda. Ruziel ya ce, ya aka yi kasan sunan sarkin su har ma kasan sunan abokinsa? Ko da jin wannan tambaya sai tsohon Ramna Kago ya dariya ya ce, shin kun manta ne cewa ni aljani ne, ku ko mutane ne? Ai mu mun san abin da ku ba ku sani ba. Ku sani cewa ina faɗe daga cikin manyan hadiman mai girma Shamharu. Shamhar na sanar da ni abin da za mu tunkara nan gaba. Ina so ku sani cewa shi sarkin da muke son gani, wato sarki Mahbub, ya mutu da daɗewa, har ma ɗansa Kasifa ya gaje shi. Shi ma Kasifin ya mutu, ɗansa ne da Jali kenan akan karagar mulki a yanzu. Ramna Kago na gama faɗin haka sai ga shugaban masu tsaron ƙofa ya dawo. Da zuwa ya ce, sarki ya ce a kai ku gare shi, sai ku biyo ni a baya. Nan take ya juya ya nufi cikin fadar, su ukun suka bi shi. Sannan sannan suka iso tsakiyar fadar inda suka iske sarki Dajjal zaune, fadawa sun kewaye shi ana tafiyar da harkokin mulki. Ko daga nan su sai sarki Dajjal ya miƙe zumbur ya tarye su cikin girmamawa.
Kai ka ce wasu 'yan uwansa ne gani. Al'amarin da ya baiwa sauran fadawansa mamaki kenan. Nan da nan sarki Dajjalu ya ja su har kusa da karagarsa ya zaunar da su, sannan ya sa aka kawo musu abinci da abin sha suka kintsa. Bayan sun nutsu sai ya dube su ya ce, ya kuka baro sarki Shuhufa da jama'arsa? Ramna Kago ya ce suna nan kalau, kuma sarki ya ce a gaishe ka da kyau da kyau. Dajjal ya murmushi ya ce madalla, sannan ku sannan ku. Ya gyara zama ya ce duk da cewar kun sha hanya, amma ban ga alamar gajiya tare da ku ba. Kuma a matsayin ku na matafiya ba ku ɗauko guzurin komai ba. Ina dawakanku, ina sauran kayayyakin ku? Ko da jin wannan tambaya sai Ramna Kago ya carab ya ce ya shugabana, ai a cikin wannan tafiya ta mu mun sha wahala gaske, domin ba mu taɓa tsammanin za mu tsira da rayukanmu ba, sai da ya zamana guzurinmu ya ƙare, dawakanmu ko yunwa da kishirwa ce suka kashe su sa'ad da muka ratso ta cikin sahara. Sanin kanka ne cewa akwai 'yan fashi a cikin dajin nan na Suburki, to su ne suka tare mu suka ƙwace mana kayayyakin mu, da kyar muka sha da takon mu. Ba dan muna da rabon shan ruwa ba, da tuni ta mu ta kare. Yayin da sarki Dajjal ya ji wannan labari sai ya kyalkyale da dariya ya ce lalle kun cika masu sa'a kuma kun cancanci jinjina. Kuma zan rubuta takarda cikin ta na shaida sarki Sofa cewa yi muku sakayya da dukiya mai yawa. Ko da jin haka sai suka godiya. Dajjal ya ce yanzu sai ku gabatar da saƙon ku na ji. Ramna Kago ya gyara murya ya ce ya kai wannan sarki mai daraja, ka sani cewa wannan birni naka ya tara manyan labaran tarihi na abubuwan al'ajabi tun shekaru aru-aru da suka gabata. A halin yanzu sarki Suhufa ya ba mu babban aiki na tattara manyan labarai irinsu, ya umarce mu da mu rubuce su. Bisa wannan dalili ne ya aiko mu gare ka, muna fatan zaka ba mu haɗin kai ka sanar da mu wannan tarihi. Ni da wannan malamin za mu kasance masu sauraro, shi ko wancan da ke riƙe da littafi da alƙalami zai rinka rubutawa. Ramna Kago ya nuni da Ruziel a matsayin mai rubutun. Yayin da sarki Dujal ya ji haka sai murmushi ya ce tabija, ai ko sarki Sofa ya haɗa ku da jan aiki. Ku sani cewa wannan labari da zan ba ku ba ƙaramin yawa gare shi ba. Ina ganin idan muka fara yau sai mun shafe kwana 40 muna yi. Kuma wannan ɗan ƙaramin littafin da kuka zo da shi ba zai ɗauke rubutun labarin ba, sai kun ƙaro irinsa 10. Cikin tsananin mamaki Ramna Kago ya dubi sarki Dujal ya ce mun ji abin da kace, amma muna da tambaya. Dujal ya ce faɗi tambayar ku ne. Shin shi wannan labari da zaka ba mu a rubuce yake ko a cikin kwakwalwarka yake? Dujal ya bushe da dariya sannan ya ce gaba ɗayan labarin a cikin ƙwaƙwalwa ta yake, kuma na gaje shi ne a wajen kakana sarki Mabu. Ina so ku sani cewa ka'idar sarautar ƙasar nan ba a naɗa sarki sai wanda ya haddace wannan ƙasaitaccen labari. Bayan mutuwar mahaifinmu sarki Kasifu, mu bakwai ne 'ya'yansa, gaba ɗayan mu ya sanar da mu wannan dogon labari ne ababan al'ajabi. Amma daga cikin mu mu bakwai ni kaɗai ne na haddace labarin, shi yasa aka bani sarauta. Shi ko mahaifin namu su 14 ne a gidansu, kuma shi kaɗai ne ya haddace labarin. Idan kun shirya ni ma shirye nake na fara baku wannan labari, amma bisa sharadi guda. Sharadin shine babu abin da zai dakatar da mu face cin abinci. Babu batun kwanciya barci ko yin bawali har tsawon kwana 40. Da jin haka sai Ruziel ya zumbure ya miƙe tsaye ce wannan ai zancen banza ne, a ina aka taɓa yin haka? Ai ko aljanu ba za su iya zama waje ɗaya ba tsawon kwana 40 ba tare da sun yi bacci ba ko neman kawar da wata buƙata. Yayin da Dujjal ya ji haka sai kyalkyale da dariya ya ce ya kai wannan tsoho, zauna ka kwantar da hankalinka, na rantse da darajar iyayena da kakannina duk abin da na faɗa zai yi. Ku sani cewa akwai wani sihirtaccen shayi da za mu rinka sha a nan ni da ku. Duk wanda ya sha shayin ba zai ji yunwa ba, kuma ba zai ji kishirwa ba, haka kuma ba zai ji bacci ba, ba zai ji gajiya ba har tsawon kwana 40. Ni kuka ce kun yarda a kawo shayin yanzu mu sha a fara aiki? Sa'ad da Surzel suka ji haka sai suka dubi junansu suka kasa cewa komai. Daga can sai Ramna Kago ya ce ya kai wannan sarki, muna buƙatar ka ba mu izini mu yi shawara tukuna. Dujal ya murmushi ya ce na amince ku keɓe ku yi shawara ta ku. Nan take Ramna Kago, Ruziel da Hajar al-Mukurus suka miƙe suka koma gefe guda suka fara kuskus. Ramna Kago ya ce kun ga dai ni aljani ne, ba zan taɓa gajiya ba a wannan zama da za a yi, ko da za a kai shekaru 40.
Kuma kun sani cewa muna kan bin umarnin mai girma Shamhar ne. Idan ba ku manta ba, ya gaya mana cewa duk wanda ya kuskure a cikin wannan aiki sakamakonsa mutuwa. Ina mai shawartar da ku amince da duk sharaɗin wannan sarki domin buƙatar mu ta biya. Ko da jin haka sai Ruzel ya ce, amma dai ban san cewa kai sakare ba ne sai yau. Wai shin ina ƙarfin da kake takama da shi ne? Me zai hana kai wa sarkin nan dole yadda muke so? Ramna Kago ya harar Ruzel ya ce, ai kai ne babban sakare kuma suzuzu. Idan baka sani ba to ka sani a cikin dokokin tafiyar tamu mai girma Shamhar ya ce kada mu yaƙi kowa face wanda ya nemi ya cutar da mu. Ba ni da ikon yi wa wani dole. Wannan batu ya sa jikin Ruzel da na boka Hajar Bukur sai bisa dole suka amince da shawarar Ramna Kago. Gaba ɗayan suka ɗunguma suka koma gaban sarki Dujalu suka zube a ƙasa. Ramna Kago ya ce, ranka dai, mun gama shawara, mun amince da sharaɗinka, kuma a shirye muke a fara aiki yanzu. Ko da jin haka sai sarki Dujjal ya bushe da dariya, sannan ya tafi wata kuyanga ta shigo cikin fadar ɗauke da wata ƙatuwar butar shayi da kofuna iya adadin jama'ar da ke wajen. Nan take ta zuzzuba wani irin shuɗin ruwan shayi a cikin kofuna ta rarraba, kowa ya samu. Shayin da zafin sa yana tururi, haka kowa ya rinka kurɓa har ya ƙare. Daga nan sai sarki Dujjal ya dubi su Rizal ya ce, yaya kuka ji a jikin naku? Rizal ya murmushi ya ce, na rantse da darajar gemu na, tunda nake ban taɓa jin kuzari ba irin nan, dan ina ganin ni kaɗai zan iya nome gonar da ƙarti 40 za su noma. Dujjal ya kyalkyale da dariya ya ce, da kyau, shayi yayi aikin sa. Yanzu sai ku kasa kunnuwanku ku fara jin wannan kasaitaccen labari. Kai ko mai rubutu ka dora alƙalamin ka bisa littafi. Wasu shekaru da dama da suka gabata an yi wani mashahurin masunci a nan birnin Misra wanda ake kira Hamzur bin Kalsis. Wannan mutum ya cika mai tarin baiwa, domin kafin ya tafi su yana iya faɗin adadin kifin da zai kamo da kuma kalarsa. Shekara da shekaru yana wannan abin al'ajabi, kuma abin da ya faɗa haka al'amarin zai kasance, ba a taɓa samun kuskure ba. Hamzur bin Kalsis na da ɗa guda ɗaya, wani kyakkyawan saurayi wanda shekarunsa ba su haura 19 ba. Duk sa'ad da Hamzur zai tafi su yana tafiya ne tare da wani ɗa nasa wanda ake kira da suna Imlas, amma bai taɓa koya masa yadda ake yin su ba. Duk sa'ad da suka je bakin ƙoramar da yake yin su, sai ya bar Imlas a bakin ruwa, shi kuma ya shiga cikin ruwan da fatsarsa ya kamo kifi. Aikin da Imlas zai yi shine kawai dakon kifin da aka kamo. Wata rana Hamzur da Imlas sun dawo daga su, suna kan hanyar su ta koma gida. Sai Hamzur ya lura da cewa Imlas na cikin damuwa, domin tunda suka taho Imlas ya shiru yana tunani har suka iso gida. A ka'idar Hamzur, duk kifin da suka samo ba sa ci kuma ba sa siyarwa da kowa sai sarki. Bisa wannan dalili Hamzur ya gaggauta ɗaukar kifayen da ke cikin komarsa waɗanda suka kasance rayayyu ya tafi gidan sarki. Da yake ya fi shekara 9 yana kaiwa sarki wannan kifi, ko iso ba a yi masa, kai tsaye yake shigewa da kifin har sai ya isa inda aka yi wani tafki na musamman saboda kiwon kifi a cikin gidan sarauta. Da zuwansa sai zuba wannan kifi a cikin tafkin, sannan ya tafi zuwa ga sarkin gida ya gaya masa ko kifin nawa ya kawo. Shi ko sarkin gida take zai biya shi kuɗin sa. Yau ma kamar kullum Hamzur ya je ya karɓo kuɗin kifinsa ya dawo gida cikin farin ciki, domin kifin da ya sayar yau mai tsada ne. Da zuwa sai iske Imlas a cikin halin da ya tafi ya bar shi, wato halin damuwa da tunani. Hamzur ya zauna kusa da Imlas suka fuskanci juna, sannan ya ce, ya kai ɗana, ina dalilin wannan damuwa da ka shiga? Na lura da kai tun sa'ad da muka baro rafi, lalle akwai abin da ke damunka. Yayin da Imlas ya ji wannan tambaya sai ya nisa ya ce, ya kai abba na, ka sani cewa a duniya ba ni da kowa sai kai, babu wata sana'a da na iya. Shin idan baka nan ta ya zan rayu? Menene dalilin da yasa ka ki koya min wannan sana'a taka ta so? Shin kana so ne na shiga halin kaka na kai idan baka nan? Ka tuna fa cewa kai yanzu tsufa ya riske ka, ni ko ina kan ganiyar ƙuruciyata. Sa'ad da Imlas ya zo na zancen sa sai hankalin Hamzur ya dugunzuma. Nan da nan idanunsa suka ciko da ƙwalla, ya fara zubar da hawaye. Al'amarin da ya jefa Imlas cikin nadama kenan, shi ma ya fashe da kuka yana mai cewa, ya kai abbana, ka yafe min idan abin da na faɗa ya ƙona maka rai. Ko da jin haka sai Hamzur ya rungume Imlas a ƙirjinsa ya ce, ya kai ɗana, ka sani cewa ko kaɗan baka ɓata min rai ba.
Amma yau kai mun tambayar da bana son amsawa, domin ta shafi wani sirri wanda ne wa mahaifiyarka alƙawarin cewa ba zan taɓa sanar da kai ba, sai dai ka sani bayan mutuwata. Yayin da Imlas ya ji wannan batu sai hankalin sai ƙara da gunzuma fiye da da, ya ce haba abba na, dan me za ka yi min haka? Tabbas na fahimci abin da kake ɓoye mu, ina zargin cewa ba kai ne mahaifina ba. Na roƙe ka da ka faɗa min gaskiya, shin tsinta ta kai ko wani ne ya baka renona? Hamzur ya share hawayensa ya ce na rantse da girman iyayena, kai ɗana ne na ciki na. Kai sani cewa mahaifiyarka ta rasu tun baka fi shekara 4 ba a duniya. Ya kai Imlas, hakika kana da usuli mai kyau kuma abin takama, amma ba za ka san usulinka ba sai bayan bana na. Kada ka damu da batun cewa zan mutu na barka baka iya sana'a ba, ko ka rinka tunanin zaka sha wahalar rayuwa ka haɗu da kuncin talauci. Lalle kai attajiri domin zaka sadu da gagarumar dukiyar da ka gada. Cikin alamun mamaki Imlas ya ce haba abana, wace irin magana kake yi? Ka dubi gidan nan da muke ciki, ko siyar da shi za a yi ba zai wuce dinare 100 ba. In ban da shi babu wata dukiyar da muka mallaka. Ƴan kuɗaɗen da kake samu a gidan sarki da su ne muke ci muke sha har mu sutura. Ina gagarumar dukiyar da kace zan mallaka? Hamzur ya murmushin ƙarfin hali ya ce kai haƙuri ɗana, da sannu zaka ga duk abin da na faɗa maka idan lokaci yayi. Nasiha ta a gare ka ita ce ka kasance mai haƙuri da juriya bisa duk irin yanayin da ka tsinci kanka a ciki. Haka kuma kada ka kuskura ka zama rago. A koyaushe ka rinka ƙarfafa kanka gwiwa a bisa dukkanin abin da ka sa a gabanka. Ka sa a ranka cewa koyaushe kana tare da nasara, amma ba saɓanin ta ba. Yayin da Hamzur ya zo na zancensa sai ya miƙe tsam ya koma kan shimfiɗarsa ya kwanta don yi bacci, ya bar Imlas a zaune yana ta tunanin maganganun da ya gaya masa. Sarkin da ke mulkin Misra a wannan lokaci sunansa Abul Hiyano, yana da matan aure 9, amma ƴarsa ɗaya ce jal, wata kyakkyawar budurwa mai suna Zarisha. Zarisha ta kasance kyakkyawa ta kwatance, kuma shekarar ta 18 daidai. Tun sa'ad da ta cika budurwa, sarki Abul Hiyano ya sa aka gina mata keɓaɓɓen wuri a cikin gidan sarautar, ya zama na babu mai shiga wajenta sai shi kaɗai da kuma mahaifiyarta. Kuyangin da ke mata hidima ko su 10 ne kacal, su ko ba sa zuwa ko ina dare da rana suna tare da Gimbiya Zarisha. Tunda aka shigar da Zarisha wannan keɓaɓɓen wuri bata sake fita ko ina ba. Duk abin da take buƙata na rayuwar duniya akwai shi a cikin wannan gida. Ba dan komai sarki Abul Hiyani ya ɓoye Zarisha ba a wannan gida sai dan gudun kada ta ga wani saurayin ta ce tana son sa. A burin sarki Abul Hiyanu har abada ba zai aurar da Gimbiya Zarisha ba dan baya son rabuwa da ita, saboda tsananin san da yake mata. Kuma a tunaninsa duk hannun wanda za ta shiga ba za ta samu kulawa da jin daɗi ba kamar yadda take samu a hannunsa. Wannan tsaro da aka yi wa Gimbiya Zarisha ba ƙaramin kuntata rayuwar ta yi ba, domin ta sha yin kukan bakin ciki, kuma babu irin roƙon da ba ta yi wa mahaifin nata akan ya janye wannan ra'ayi nasa, amma ya ƙi yadda. Sau tari yakan ce da ita, yake ƴata ki sani cewa maza rigar ƙaya ne, duk macen da ta sanya su sai sun soke ta. Ina kishi a ce wani ɗa namiji ya wulaƙanta ki alhalin ina raye a duniya. Duk sa'ad da sarki Abul Hiyanu ya wannan kalami sai ta ce da shi, ya kai abbana, ina so ka sani cewa tsakanin mace da namiji tamkar ruhi ne da gangan jiki. Babu yadda za a yi ɗaya ya rayu ba tare da ɗayan ba. Idan ka hana na aure, ta yaya zan kau da sha'awata? Ka tuna cewa ba dan aure ba da ba a same ni ba. Zancen ki gaskiya ne ƴata, amma ki sani cewa biyan buƙatar sha'awa jin daɗi ne na ƙanƙanin lokaci. Shi ko takaicin halin maza al'amari ne mara ƙarshe. Abin da yasa kika ji na faɗa haka shi, na taɓa aurar da ƙanwata ga wani sarki wanda ya cusa mata baƙin cikin da ya zamo ajalinta. A duniya ban taɓa son wani mahaluki ba tamkar wannan ƙanwata ba, har kwa da ke ɗin nan. Da sa'ad da na tuno da ita sai ne kuka mai yawa. Bisa wannan dalili ne na ɗauki alƙawarin cewa ba zan sake aurar da wata mace jini na ba ga wani ɗa namiji. Yau ma kamar kullum irin wannan muhawara ce ta wakana tsakanin sarki Abul Yano da ƴarsa Gimbiya Zarisha. Ya tafi ya barta cikin tsananin tunani da damuwa. Bisa hakan ne Zarisha ta kasance ita ba a zaune ba a tsaye ba, ta taran gadi a cikin harabar gidan nata. Tana cikin hakan ne ta iso bakin wani ƙaramin tafkin ruwa wanda aka tanada dan kawai ya zamo abin kawa da ɗebe kewa. Ruwan da ke cikin tafkin gare-gare ne gwanin sha'awa, Kuma an gina wani abu a ciki mai siffar agwagwa. Ruwa na zuba ta cikin bakin agwagwar. Gimbiya Zarisha ta zauna a gaban wannan ƙaramin tafki, ta ƙura masa ido tana tunani. Ba zato sai ta ga wani irin kyakkyawan kifi guda ɗaya jal a cikin tafkin. Kifin ƙarami ne, ba shi da girma, amma jikinsa na da launi kala uku, fari, ja da shuɗi. Nan take Zarisha ta ji zuciyarta ta yi sanyi saboda ganin wannan kifi, kuma ta ji ta kamu da tsananin ƙaunarsa, har ta ayyana a ranta cewa ina ma a ce irin wannan kifi na da yawa a cikin wannan tafki. Tabbas in dai za ta rinka kallon su, duk baƙin cikin zuciyarta zai gushe, ta manta da tunanin komai. Ko da ta ayyana wannan al'amari a zuciyarta, sai ta ƙwalla wata kuyangar ta kira, ta ce ta je ta ga masu tsaron ƙofar gida cewa tana son ta ga sarki. Nan da nan kuyangar ta cika umarni. Ɗaya daga cikin masu gadin ya je sanar da jakadiya buƙatar Gimbiya, ita ko jakadiya ta isar da saƙo ga sarki Abulhiyanu. A lokacin da saƙon ya same shi, dare ya soma, har ya kwanta zai bacci, amma yana jin cewa Gimbiya ce ke son ganin sa, sai tashi da sauri ya sanya tufafinsa ya tafi ɓangaren da take. Duk da cewa dare yayi, amma ko ina a haskake yake da fitilu. Gimbiya Zarisha na zaune a gaban wannan ƙaramin tafki, sarki ya iso gare ta. Ba tare da ta ɗaga kai ta dube shi ba, tace, ya kai abba na, ina son kai duba zuwa ga cikin tafkin nan, shin ka ga kyakkyawan kifin da ke ciki? Abulhiyani ya duba cikin tafkin da kyau, ya arba da wannan kifi mai launi uku. Sai ya ce, kware ko 'yata, na gan shi. Idan baka manta ba, kai mun alƙawarin cewa duk abin da nace ina so zaka bani, muddin akwai shi a cikin duniyar nan, ko ba haka ba ne? Abulhiyani ya ce, haka ne, amma sai idan har bai karya sharadin da na shimfiɗa miki ba. Sharadin kuwa shine ba ke ba fita daga cikin gidan nan har abada, muddin ina numfashi a doron ƙasa. Zarisha tace, haka ne. Ya kai abana, ina son ka sa a samo min irin wannan kifin mai yawa, a zo a zuba su a cikin tafkin nan, domin idan ina ganin su zuciyata za ta yi sanyi kuma duk bakin ciki na zai gushe. Yayin da sarki Abulhiyani ya ji haka, sai hankalinsa ya tashi, ya ce, ya ki 'yata, ki sani cewa babu irin wannan kifi a duk cikin faɗin ƙasar nan. Wannan din ma da kike gani a can kogin Bahar Jallos, sarkin su Hamzur bin Kalsis ya samo shi da ƙyar ya kawo min shi, na siya dinari 1000. Ki sani cewa daga nan zuwa Bahar Jos tafiya ce ta shekara 4 ba tare da yada zango ba. Kuma in ba Hamzur bin Kalsis ba, babu wanda zai iya zuwa Bahar Jos ya samo irin wannan kifi. Sa'ad da Gimbiya Zarisha ta ji wannan batu, sai ta fashe da kuka, ta ce, ya kai abba na, lalle na umarce ka da ka sa a je a nemo min irin waɗannan kifaye, koda ku gaba ɗayan dukiyarka za ta ƙare, kuma koda za a yi asarar rayukan mutanen ƙasar nan duka. In ba haka ba kuwa, bakin ciki na zai zamo sanadin ajali na. Yayin da sarki Abulhiyani ya ji wannan lafazi na yarsa, sai hankalinsa ya dugunzuma fiye da kowane lokaci, ya shiga rarrashin Zarisha, kuma ya tabbatar mata da cewa lalle gobe zai aiki Hamzur bin Kalsis zuwa kogin Bahar Jallos dan ya ɗebo irin wannan kifi guda 100. Da wannan ne Abulhiyani ya sallama da Zarisha, ya koma turakarsa ya kwanta, amma sai kasa barci, yayi ta tunanin al'amarin har gari ya waye. Da sassafe Hamzur ya tashi ɗansa Imlas dan su tafi yin su a kogi. Imlas ya kwashi kayan sana'ar su suka fita daga cikin gida.